Cikin labaran namu na yau za ku ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi rijistar sabbin masu jefa ƙuri'a sama da 40,000 a jihar Bauchi. Gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci kan tsaro a yankunan da ke da haɗari. 'Yan sanda sun sake cafke ƙarin 'yan sara suka a Bauchi. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin labaran dare. Yau Juma'a, 21 ga watan Janairun shekara ta 2026. Kanun labaran aka saurara. Yanzu sai ku biyo mu domin jin cikakkun labaran tare da ni, Khadija Suleiman Idris.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Suna shirin labarai a kullum na safe daga ƙarfe 8. Shirye-shirye akan zamantakewa a shi ma ba sa ɗarɗas. Shiri ina lafiya da addini da rayuwa ko ji take. Akwai shiri na ya mace ce Bakandamiya bakunci.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Shirin duniya rigar aro shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin lafiya babbar ni'ima shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin kowa da gwaninsa akwai shi don kawar da rudani.
A Bakandamiya News.
Ga shirin rayuwa a muhalli namu Bakandamiya taye.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ke jihar Bauchi ta bayyana cewa ta rijistar sabbin masu jefa ƙuri'a 40,173 a matakin farko na rijistar masu jefa ƙuri'a ta dindindin da ke gudana. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta reshen jihar Bauchi, Alhaji Umar Ibrahim, ya bayyana hakan ne yayin taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a hedikwatar hukumar da ke Bauchi. Ya ce adadin ya ƙunshi maza 22,188 da mata 19,785. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Kwamishinan 'Yan Sanda CP Sani Omolori Aliyu ta kai ziyarar haɗin gwiwa zuwa garin Mansur da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri, sakamakon ƙalubalen tsaro da yankin ke fuskanta a baya-bayan nan. Ziyarar ta haɗa da manyan shugabannin hukumomin tsaro daban-daban, inda suka kuma duba aikin ginin sansanin tsaro na gaba FOB da gwamnatin jihar ke ginawa domin ƙarfafa tsaro. A yayin taron da aka gudanar da al'umma, rundunar ta ƙaryata jita-jitar sulhu ko afuwa da aka ce an yi wa 'yan bindiga, tare da tabbatar da cewa babu wata tattaunawa da aka yi da masu aikata laifi. Kana ta buƙaci jama'a su kasance masu sa ido da kai rahoton duk wani abin da ba su amince da shi ba. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ayyukan 'yan sara-suka a cikin garin Bauchi, inda kwamishinan 'yan sanda ya umarci dukkan DPO su cafke sanannun 'yan daba tare da gurfanar da su gaban shari'a. A wani samame da jami'an tsaro suka gudanar yayin sintiri, an cafke wasu 'yan sara-suka a yankunan Bakaro, Tudun Yarima, Karofin Madaki da Ƙofar Dumi. Waɗanda aka kama sun amsa aikata laifukan kai hari, ƙwace dukiya da jikkata mutane, yayin da bincike ke ci gaba kafin a gurfanar da su a gaban kotu. Gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci kan tsaro a yankunan da ke da rauni da kuma waɗanda ke fuskantar barazana mai tsanani, tare da ba da umarnin ƙara haɗin gwiwar jami'an tsaro da tura ƙarin dakarun tsaro zuwa muhimman wurare. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a ya bayyana haka ne a Abuja, yana mai cewa haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka na ƙara ƙarfafa kariyar fararen hula da 'yancin addini. Ya kuma ce gwamnati na aiki wajen ƙarfafa tsarin gargaɗin wuri da wuri da samar da rumbun bayanai na ƙasa domin tattara sahihan alƙaluma kan asarar rayuka, domin inganta yanke shawara da ingantaccen martanin tsaro. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu. Tun a farko kun ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta rijistar sabbin masu jefa ƙuri'a sama da 40,000 a jihar Bauchi.
Gwamnatin tarayya ta ayyana dokar ta ɓaci kan tsaro a yankunan da ke da haɗari. 'Yan sanda sun sake cafke ƙarin 'yan sara suka a Bauchi. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Muhammadu, da sauran abokan aiki, ni Khadija Suleiman Idris wanda na gabatar nake cewa a huta lafiya.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Suna shirin labarai a kullum na safe daga ƙarfe 8. Shirye-shirye akan zamantakewa a shi ma ba sa ɗarɗas. Shiri ina lafiya da addini da rayuwa ko ji take. Akwai shiri na ya mace ce Bakandamiya bakunci.
Bakandamiya News ta kware gun tallata sako. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza sako.
Shirin duniya rigar aro shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin lafiya babbar ni'ima shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin kowa da gwaninsa akwai shi don kawar da rudani.
A Bakandamiya News.
Ga shirin